والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki, muna yabo a gare shi ya sake dawo da mu ci gaba da darussanmu muke bayan asubahi kamar yadda muka saba mako-mako. A yau insha Allah za mu tashi darasinmu na 136 ko a karatunmu na littafin matanin Ar-Risala na Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani insha Allah ta'ala. Za mu muna babu ma yuf'alu bil muhtadar wa fi ghusl al mayyit wa kafanihi wa tahnitihi wa hamlihi wa dafnihi. Za mu tashi inda ya ce wa laysa ala ghusl al mayyit wa laysa fi ghusl al mayyit hadd. Nan ne ko? Yau. Wa laysa fi ghusl al mayyit haddun, babu iyaka ga adadin wanka da za a yi wa mamaci. Ma'ana ba a haddade, ba a iyakance adadin wankin da za a yi wa mamaci ba, ma'ana sau nawa za a yi masa wanka. Walakin yunaqqa, amma dai abin da za a yi shine a tsaftace shi, a tsarkake shi, shine yunaqqa min at-tanqiyati. Daga tanqiya, tanqiya shine a tsaftace abu, a tsarkake shi, a fitar da shi ya zama ya fita fes kamar yadda ake cewa. Wa yughassalu witran, kuma a wanke shi witiri, wato abin da ake so dai ya zama adadin wankan ya zama witiri, daga uku ko biyar, an gane, ko bakwai, yawa to haka, ko sama da haka, gwargwadon yadda buƙata take. Abin yana da alaƙa da buƙata, amma dai ya zama wutiri. Akwai wanda rasuwarsa a sakamakon rashin lafiya ne, kuma yana fidda wasu abubuwa daga jikinsa marasa, wato na ƙazanta ko makamancinsu. Kun ga wannan adadin wankinsa zai fi wanda ba komai a jikinsa. To shine, don haka gwargwadon buƙata, amma dai ya zama wutiri za a yi masa wanki, amma ya zama a fara daga uku, kamar yadda ya zo a hadithin Ummu Atiyya radiyallahu ta'ala anha da take bayanin yadda suka wanke Zainab ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asalin dai dama shi wankan mamaci ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a umarninsa. Akwai umarnin da ya yi lokacin da aka kawo masa labarin wani mutum dabbarsa ta taka shi a lokacin aikin haji, yana cikin ihrami kuma ya mutu. To a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni, igsiluhu bima'in wa sidrin. Sai kun ga wannan umarni ne, ku wanke shi, ku yi masa wanka da ruwa da magariya, ruwan a sa magariya a ciki. Wannan iya nan umarnin ya tsaya. Banda nan kuma sai hadithin Ummu Atiya din da yake bata, da suka zo suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da wankan da za su yi wa Zainab. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce igsilnaha thalathan aw khamsan aw sab'an aw akthar. To daga nan ne aka samu, malam ya samu wannan dalili, wa laysa fi ghuslil mayyiti haddu. Wannan shine asalin hadisi. Lokacin yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Ummu Atiya cewa ku wanke Zainab ɗin nan, ku yi mata wanka, ko wanka uku, ma'ana a wanke ta sau uku, a yi daga farko a ƙare, sai kuma a ƙara wani. Ana yi kamar da zai ambata mana, a sanya ta a gefe ko a sanya mamacin a gefe, sai kuma a wanke wannan gefen, sai kuma a sake juya ɗaya gefen, sai a wanke.
To sai a yi haka sau ɗaya, a yi sau biyu, a yi sau uku. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara, kun gani? Igsilnaha, sai ce me? Thalathan, sai ce au khamsan, bai ce thalathan au arba'an, sannan kuma bai ce khamsan au sittan ba, sai ce thalathan au khamsan au sab'an au akthara, yau ko fiye da haka. To fiyen nan kaga in ka tashi fiye da hakan tis'an zaka tafi, ba thamaniyatan ko thamaniyan ba kai. Tayyib. Wannan su ne asali. Sannan ya ce wa yughassalu witran, ya zama wankan witri, mun ji asalinsa. Bima'in, da ruwa, wa sidrin, da kuma magariya, saboda ya tabbata magariya tana ɗauke da wani sinadari da yake hana jiki ya saurin saki, tana sa abu ya tsananta. Dalilin kenan, saboda kada jikin ya saurin zagwanyewa daga an sa shi a kabari. Wannan yana daga cikin hikimar haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni. Da haka ita a babin wannan aikin ne, ba babin ƙanshi ba. Babin ƙanshi magana turare ne, kuma sai an gama wanka ake sa shi. Amma shi ruwan magariyar, sa ganyen magariyar a cikin ruwan yana yin wancan aikin da shi da kafur. Yawwa, da kafur, ai mun san kafur ne. Yau to duk gashi nan ya ambata mana cewa a sa shi. Yace wa yuj'alu fil akhirati, a wanki na ƙarshe a sanya kafurun, shine wannan kafur. Wa tustaru auratuhu. Kafin mu je nan, daga cikin abubuwan da ake so shi ma na ladabi da malamai suka ambata, idan mutum mai gashi ne mai yawa, ko a ƙulƙulle yake, ko mace ce, to a warware gashin da kitson a lokacin da za a yi wankan, a tsefe shi, kada a bar shi haka a ɗaɗɗaure, kuma sai a dunƙule shi. Idan mai yawa ne na mace, a yi mata abin nan tulluwa, ko in ce ɗauri guda uku, zafira, shi ne ake ce ma zafira guda uku, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya abin nan dama, hagu da baya. Yau wannan idan gashin irin na Larabawa ne ko yaro, wanda kuma yake irin namu ne, a dai yi shi gwargwado, a warware shi daga kitso, sai a bar shi haka. Saboda ba za a iya yin sa zafira ba. Sai fa idan ya danganta dai, in mata ne wasu suna da irin wannan gashi ɗin. To ya ce banda wannan, shi gashin ana tasrihinsa, ba tasrihin da sadu ba, tasrih da sinu, shine a tsetsefe shi kamar da na ambata. A warware shi daga kitso. Wa ja'aluhu thalathatu ko thalatha dhafa'ira, wannan na riga na ambata, a sanya shi dhafira guda uku. Sannan albad'u bi mayaminihi, yana cikin ladubban har yanzu a fara da gefen dama. In an tashi yin wankan, a fara wanke ɓangaren dama, sannan a wanke ɓangaren hagu. Irin yadda idan mutum yana da rai zai yi wankan janaba, ai yana fara wanke dama sannan ya wanke hagu. To shi ma mamaci in an zo wanke shi, a fara masa da wanke dama sannan a wanke hagu. Kamar yadda muka sani, ane masa dai da wankan janaba yake, a yi masa alwala, sannan kuma sai a wanke ɓarin jikinsa na dama, sai a wanke ɓarin jikinsa na hagu. Shi yasa ake son a samu wuri da yake kaman sama haka, inda kaman kan gado da za a ɗora shi a kai, a yi abun a tsaye. Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, ina cikin tsare-tsaren fara wannan a nan masallacin. Akwai wurin wanke gawa da aka buɗe, kuma har injinan ko inda ake ɗora mamacin a wanke shi duk yana nan, kuma har an kai su malam sun je sun yi course sun dawo. Kuma insha Allah ta'ala duk lokacin da za a fara aiki da shi, na san insha Allah su ma za su samu wasu a nan, za mu haɗu da su sai a yi irin wannan course ɗin insha Allah ta'ala ga waɗanda za su yi wannan aiki. Wannan aikin ilimi ne da kowa yake buƙatarsa. Kamar da na ambata mana kwanaki a wannan darasi, ba daidai ba ne in an yi rasuwa kowa ya gudu. Ya ga mutum namiji babba wai shi bai iya ba, sai kuma ya ce ku je a kirawa ne ko a kira wance, ko ma kuma ya zauna bai iya ba kuma baya shirin ya koya. Wani sai ya nuna kamar wai shi firgita yake, shi tsorata yake da irin wannan aiki. Kamata ya ce kowa ya tsike, Kuma ya koyi wannan abu. Allah ya samu dace. Daga cikin abubuwan har yanzu, a fara da wuraren alwala, sannan kuma sai a wanke sauran jiki. Daga ciki an yi tawalla ghasla dhakari ar-rijalu, maza su ɗauki nauyin wanke maza, haka nan mata su wanke mace in ta mutu. Amma ana istithna'in miji da mata. Ana keɓance idan mace ce ta wanke mijinta, miji ya wanke matarsa, duk wannan yayi. Idan zai iya shi kaɗai, in ko ba zai iya ba, to wasu daga cikin, in miji ne, wasu daga cikin mata su taimaka masa daga cikin ƴan uwanta. An gane? Ko nasa ƴan uwan mata. Yawwa, idan mace ce kuma ba za ta iya ita kaɗai ba, kun ga wasu daga cikin maza ko wasu matan su taimaka mata, ma'ana tun da dama can a asirce ake yin ta. Kamar da kuka sani, ana lulluɓe jikinsa ne, ba ganin wani abu za a yi ba. Sauran mutanen masu tayawa zubo ruwa za su, shi kuma mai wankin yana sa hannunsa cikin jiki. To kaga mai yin wannan ɗin sai ya zama macence take wa mijinta ko namiji ne yake wa matarsa. An gane? In kuma aka bar shi ya zama mata su yi wa mata, maza su yi wa maza, shikenan duka abu ɗaya ne dai. Wanda zai taɓa jikin dai ya zama kuma ya sa wata khirqa a hannunsa, samu sutura, ba da hannunsa mubasharatan zai riƙa taɓa jikin ba, musamman abin da ya shafi yi masa tsarki da taɓa ɓangaren al'aura da wanke wurin, la'alla cikin hatsarin mota ne da wani abu da dole sai an taɓo irin waɗannan wurare. To kaga yana buƙatar ya zama cewa an sa wani abu. Shi yasa ake son a samu a yi amfani da glove. A zamanin yanzu muna da glove na asibiti, sai a saye shi ana amfani da shi, ya zama da shi ake wanwankewa. Kaga babu taɓawa mubasharatan, kuma babu ɓata jikin mutum shi mai yin abun duka a ciki. Wannan dai kamar yadda na ambata mana, ilimi ne da yake buƙatar a zauna a koye shi sosai. Duk dalili akan duk waɗannan abubuwan da na ambata shine hadisin Ummu Atiya. Duk akwai zancen a ciki na cewa a taje mata ko a abin nan warware mata kitso, a sanya shi binan dhafira guda uku. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni ai wa Zainab yarsa radiyallahu ta'ala anha. Kuma sannan daga cikin alherin da ke cikin wannan abu akwai lada babba ga duk mutumin da ya tawallin wanke mamaci. Lada ne babba. Ya zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da sharadi biyu. Mutum zai samu wannan lada ne da sharadi biyu. Sharadin farko, ya zama ya suturta abin da ya gani a gun mamaci. Kada ya mutum wanka ko ya mamaci wanka kuma ya je yana ba da labari, ai wallahi Allah dai kyauta, mun ga kaza a jikinsa, mun ga kaza a jikinsa. Wannan babu mutunci a ciki, babu kyautatawa. Yawa, in har zai faɗi wannan to zai lalata ladansa. Abu na biyu, ya zama ya yi shi don Allah. Yawa, ya yi don Allah, ba don tsurku, ba don ya zo ya ga wani abu ya je ya faɗa ba. Ana samun irin waɗannan abu. Shi yasa mun yi magana a tun farkon wannan babi cewa daga cikin ladubban wannan babi ya zama waɗanda za su kusanci mutum tun lokacin da ba shi da lafiya, to aminansa ne da ‘yan uwansa waɗanda ba za su so a faɗi sharri a kansa ba. Yau zama su za su zo kusa. Wanda duk aka san ba makusancinsa ba ne kuma ba amintaccen mutum ba ne, to kada ya zo lokacin da mutum zai mutu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata mana, Allah ya gafarta mana. So mu je. Sannan na ambaci a yi amfani da khirqa ko yawa ko glove ko makamancin wannan. To sai ce wala wa tustaru auratuhu, a suturce masa al'aura. A suturce masa al'aura. Alal aqalla daidai inda yake al'auran sa ne, to a lulluɓe shi ya zama kada a gani. Ko da sauran jiki za a gan shi, to al'aura dai kar a ganta a lokacin da ake yin wanka. Sai zama hannu za a sa a wanwanke kowanne lungu na jikinsa yayin da za a yi masa tsarki, sannan a yi alwala, sannan kuma a wanke sauran ɓangarorin jiki. Wala tuqallamu azfaruhu, ba a yanke masa farce. Kar a ce a yanke farce. Ba yanke farce. Abinda ake yi shine gashi idan a kukulle ki a warware, shikenan, amma ba yankan farce. Wala yuhlaqu sha'ruhu, har yanzu gashinsa ba a askewa, ba a yi masa aski, ba a yi masa ko ba a yi mata a wato Aski ko kuma yankan farce. Wa yu'saru batnuhu, kuma ana son a dan danna cikinsa, ko da da wani abu na fadalat, na wato bayan gida da makamantansu. In aka danna yayin da mutum ya mutu, ita gawa an danna wannan, to abin da yake ciki yakan fita. To dan a samu in akwai ɗin a fidda shi kafin a fara wankan, yadda kun ga ba sai ana cikin wankan garin taɓa cikin kuma wani abu ya sake fitowa bayan an yi wanki ɗaya, an yi makila na uku, ko an kusa gamawa sai kuma wani abu ya fito ba. To kafin a fara sai a ɗan danna cikin yadda wani abu in akwai shi zai fita. Kun ga yana cikin ni'imar Allah, idan mutum yana da rai, da fitsari da bayan gida ba sa fita sai da me? Sai da niyyar mutum. Da niyyarsa yana zuwa yana tsuguna sai ka ji yayi. In kuma niyyarsa babu ma, ko ya tsuguna sai ya fasa ya tashi, sai ya riƙe kayansa. Wannan duk falalar rai ce. Amma in ba rai, ana taɓawa sai abun ya fito. Allah rufa mana asiri. Wala tuqallamu adfaruhu wala yuhlaqu sha'ruhu wa yu'saru batnuhu asran rafiqan. Wannan danna cikin da ɗan taushi da hankali za a danna, ba nauyi za a sa ba irin yadda ake mutum idan numfashinsa ya ɓata ko ana so a dawo da shi, kun san akan danna ƙirji da ƙarfi. Yawa, to banda ba irin wannan ba, dannawa ake a hankali, in dai an danna ɗin kuma abin da ke ciki zai fita. Wa in wuddi'a, in aka yi masa alwala, wudu as-salati, irin alwalar sallah, fa hasanu, to abu ne mai kyau. Wannan bai kawo shi a matsayin babin wajibi ba, amma in muka lura da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da daga cikin abin da ya zo maganar yin alwala din, ai wanke mawadi'ul wudu'i, sannan kuma a wanke sauran jiki, irin da yadda ake masa wankan janaba. Sai ce walaysa biwajibin, ba dai wajibi ba ne, domin babban abu shine a wanke dukkan jiki. To koda ba a yi alwalar da sunanta alwala ba, ba komai, amma in an yi yana da kyau. Wa yuqlabu li janbihi fil ghusl, ana juya shi a kan sashensa, wato sai wasu su riƙe shi, ya zama an kafa shi a sashi, ma'ana ba a rigingine za a yi masa ba, ba kuma da ciki ba, yawa a gicciye haka za a abin nan akaifa haka za a sanya shi, ya zama yana kwance a sashen jikinsa. Kun ga kenan yana buƙatar masu riƙewa, yawa wannan ya riƙe ta nan, wannan ya riƙe ta nan, shi kuma mai wankewar yana wankewa. Yayin da za a wanke ɓangarorin dama, sai ya zama an kwantar da shi akan hagu. To shi abin da za a fara yi kenan, ya zama a gefen hagunsa aka fara kwantar da shi, yadda za a samu damar a wanke hannun dama da ɓangaren jikin dama da sauransu. In aka gama dama, kun ga za a yi hagu. To ya za a yi hagun? Sai kuma a juya shi, sai ya zama yana kwance akan gefen damansa, sai a wanke hagu ɗin. An gane? Tsagi tsagi haka za a wanke. An wanke daga kan da hannaye da ɓangaren jiki nan, sai kuma har zuwa ƙafa. To sai kuma a juya shi, sai a wanke shi ma kan gefen nan. Bayan kai an gama wanke kai, sai kuma a wanke gefen hannu har zuwa ɓangaren jikinsa, daga sama har zuwa ƙasansa. An fahimci abin insha Allah. Yau. Wa yuqlabu li janbihi fil ghusli ahsanu, yin haka shine mafi kyau. Wa in ujlisa, in kuma aka yi masa a zaune, aka jingina shi, aka jinginar da shi, fadhalika wasi'un, wannan ma ya halatta. Shine ma'anar wasi'un, ai yajuzu, ja'izu. Wala ba'sa bi ghasli ahadi az-zawjayn sahibahu, babu laifi ɗaya daga cikin ma'aurata ya wanke ɗan uwansa. Wannan mun yi maganar sa ko? Miji ya wanke mata, mata ta wanke miji, min ghairi daruratin, ba kuma dai larura ba ne, mana ba wani abu na tilas ba. To mu tsaya a nan, sai mu tashi wal mar'atu tamutu fi safari la nisaa ma'aha. Idan mace ta mutu akan hanya, ana cikin tafiya, babu mata, to ya za a yi? Da shi za mu ji insha Allah a darasin mu na gaba, saboda babin da yana da alaka da maganar wankan tana da tsawo, ba laifi mu kasa ta wannan kashi din. Darasi na gaba insha Allah sai mu magana akan wannan ɓangare din.
Allah muke roƙo ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya karɓi ranmu cikin imani, Allah kuma ya ba mu ladan dukkan abin da muke na karantawa, abin da muke karantawa da aiki. Allah ya sare mana dukkan abin da ya ƙuntata. ‘Yan uwanmu da suka rasu, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Allah kuma ya sa mu da muke da rai, in mutuwar mu ta zo, Allah sa ta zama cikin imani, cikin imani da musulunci da kuma wato kyakkyawar alaƙa da Allah. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya sare mana dukkan abin da ya ƙuntata, Allah biya wa kowa buƙatunsa na alheri. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.